Jama'a masu sauran gidan rediyon Vision FM akan mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin marigayi Malam Ya'u da ke nan sabuwar unguwa a nan cikin garin Katsina. Malam Ismail Zakariya Alkashinawi shine yake fassarawa. Alaran Masalisa Aliyu Kofar Marusa shine yake jan baki. Sai ni Abdulrazak Ibrahim Yusuf Kafin Soli da nake ɗawainiyar ɗauko maku shirin. Wasu bayan Allah su ne suka ɗauki nauyin kawo maku. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya ga dama ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Sura ta ƙare mai ayoyi guda uku. Abinda makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka, Allah ka mana afuwa. Sura ta gaba ita ce Suratul Masad ko Suratul Hatab.
سورة الحطب مكية وهي خمس آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Haka.
ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Allah shi ba da lada. Suratul Masad ko kuma Suratul Hatabi. In ka ce Suratul Hasan, Suratul Masad, saboda kallon fi jidiha hablun min masad. In ka ce Suratul Hatab, saboda kallon wa mar'atuhu hammalatu aw hammalatal hatabi. Wannan sura sura ce wacce take makkiya. Fata abin da za mu karanta cikin wannan sura Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da za mu yi Allah ta'ala ka yi mana afuwa. A jerin surorin Qur'ani wannan sura ita ce ta 111 a yawan ayoyi, tana da ayoyi guda biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahama da jin kai za mu fara wannan sura ta Al-Masad. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba, hannayen Abu Lahabi guda biyu sun halaka, wa tabba, shi ma ya halaka. Wasu malaman suka ce a na farko addu'a ce, na biyu labari ne. Allah ka halakar da ka tabar da hannayen Abu Lahabi, wa tabba kuma ya halaka, ya taɓe, ya ci gaba, ya koma baya. Abinda ake so da ai masa abin ya faru da shi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyarsa da dukkanin abin da ya tara ba su amfanar da shi komai ba. Sayasla naran, da sannu zai shiga wata wuta, zata lahabin, ma'abociya harshe da ci da tsananin zafi. Ba shi ɗaya ba, wamra'atuhu, hadda matarsa, hammalatu, yadda yake nan a yadda arma ya karanta shine karanta da hammalatu, hammalata yadda yake nan, tare da matarsa wacce take ɗauke da alhaqabi, kirare ko itatuwa ko abin wuta. Allah ce fi jidiha, a cikin wuyanta, hablun, akwai wata igiya, min masadin, ta kabar wuta. Allah ka mana rowarta. Sura ta kare mi ayoyi guda biyar. Abinda makaranta zan daidai Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka yi Allah ka yi mana afwa. Sura ta gaba ita ce Suratul Ikhlas.
سورة الإخلاص مكية وهي أربع آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah shi ba da lada. Suratul Ikhlas Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas. To daga ina aka ciro Suratul Ikhlas? Sai dai ka kalle ta duka, sai ka dungure dungurun, ka cure ta waje guda, sai ka kalli ma'anar, sai ka ce daga ma'anar aka samu Suratul Ikhlas. Amma dai kalmar ikhlas cikin Qur'ani babu kalmar ikhlas. Nan dai a nan cikin wannan sura din nake magana, ba cikin Qur'ani ba, cikin wannan sura. Amma kalmar ikhlas ai ta zo mukhlisina lahu din ko wa akhlasu dinahum lillahi da makamantansu. A jerin surorin Alkur'ani wannan sura ce ta 112 a yawan ayoyi, tana da ayoyi guda huɗu, kuma sura ce wacce take makkiya. Fata abin da za mu karanta cikin wannan sura Allah ta'ala ka sa zan daidai. Kuskure da za mu yi Allah ta'ala ka yi mana afuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tara rahama da jin kai za mu fara wannan sura ta Al-Ikhlas. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ya ce kul, ce ne da su, huwallahu ahad, shi Allah shi ɗaya yake. Kalmar ahad ta sha bamban da wahid. In ka ce wahid za ka samu mai ithnan, amma in ka ce ahad bai da wani gaba a gabansa. In ka ce awwalan za ka ce thaniyan, in ka ce al'awwalu za ka ce afani, in ka ce wahid za ka ce ithnan, amma in ka ce ahadu to shi ahadu ne ahadu. Waye ahadu? Allahu samadu. Allah shine wanda ake nufi da buƙata. Dukkaninmu kowa yana da buƙata a wajen Allah. ‘Yan uwa, kowa ya sa bukatarsa, kowa ya sanya bukatarsa. ‘Yan uwa, kowa ya zauna a inda yake. Ina ƙara faɗa, ina ƙara jaddada, mu zauna inda muke mu roƙi Allah, za mu yi addu'a. Don Allah abin da aka saba yi, don Allah a yi haƙuri bana kar a yi. An ce za a jaraba mu a gani, to Allah sa mu ci jarabawa. Kowa ya zauna inda yake. Idan mun ƙare karatu an yi addu'a kuma a miƙa manyan malaman namu na zaune ƙasa, su ma su rufa mana addu'a. A yi mata ƙofar rago. Allah ta'ala ka amsa mana buƙatu. Allahu samadu, Allah wanda ake nufi da buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Allahu ke da wannan sifa din, ba wani shehi ba. Duk wanda ya ce wani shehi ke da wannan sifa sunansa kafiri. Muna faɗa kan ɗora ma wasu kalmar kafirci, amma in ba dalili. Amma duk wanda ya ce lam yalid wa lam yulad wani makhluki ne, wani abun halitta ne ke da wannan sifa, to sunansa kafiri murtaddi, ya bar addini, ba cin addinin musulunci. Wa lam yakul lahu kuf'an ahad, wa lam yakul lahu kufu'a nahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An karanta guda uku kenan, ko kuf'an ko kufu'a nahad kenan, ko kufuwan ahad, kamar yadda ke a nan rubuce kenan. Allah ba shi da kini, ba shi da tamka, ba shi da misali, ba shi da wanda ya yi daidai da shi. Dukkanin wani abun da hankalinka ya kama, to shi Allah akasin haka ne. Da ka yi tunanin girman wani abu ka gano inda ka hararo girman iya girman kaza, to Allah ya fi ƙarfin nan, ba shi ba ne. Wani ke cewa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Dukkanin abin da kai tunanin sa a zuciyarka, kai tunani ka iya iyakance shi, to Allah ba haka yake ba, kuma shi ba ne Allah. Sura ta kare mi ayoyi guda huɗu. Abin da makaranta zan daidai Allah ka ba mu lada, kuskure da muka yi Allah kai mana afuwa. Sura ta gaba ita ce Suratul Falaq.
سورة الفلق مدنية وهي خمس آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل أعوذ برب الفلق.
Gaskiya ne.
من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah shi ba da lada. Wannan sura sunanta Suratul Falaq. Falaq, falaq, falaki. A jerin surorin Qur'ani daga sama ita ce ta 113, ta kusa da ta ƙarshe kenan. A yawan ayoyi tana da ayoyi guda biyar, kuma sura ce wacce take madaniya. Madaniya. Allah ta'ala kamar daga madakatar. Fata abin da za mu karanta cikin wannan sura Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da za mu yi Allah ka yi mana afuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahama da jin kai za mu fara wannan sura ta Al-Falaq. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ce qul a'udhu ko qul a'udhu. Mu kula da kyau. Arama ya karanta yadda na ji daɗi, ya kuma karanta yadda na ji daɗi. Akwai wani wuri wanda ya karanta na ji daɗin wajen, akwai kuma wani wuri shi ma na ji daɗin wajen. Ya ce qul a'udhu, amma sai ya ce bi rabbil falaq. Baɗin bata samu shadda da ya kamata samu ba. Wannan kuskure ne ɗan adam. Su buta ce irin ta baki, kaka ce duk girman aran ma bai iya falaki ba, kai ne baka iya falaki ba, dan baka san girman Allah ba. Yi shi Qur'ani yafi ƙarfin kowa. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ba guje din na da shadda.
Kada ka ce qula a'udhu, a ba a cewa qula, a qul a'udhu. Warshu kake yi qul a'udhu, Hafsu kake yi qul a'udhu, ka'idar kenan. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce masu ina neman tsari ga ubangijin safiya. Min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkanin wani abu da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, daga sharrin dare a lokacin da yayi duhu. Sharrin dare, duhu, idan duhu yayi duhu, dare yayi dare, Allah kaɗai ya san abin da dare ke kunshe da shi. Allah ka mana maganin wannan sharri. Wa min sharrin naffathati fil uqad, ya kare ni daga sharrin annaffasat, masu tofi, fil uqad, a cikin kulle kulle, a tofa a tofa a kulle a jefa, ko kuma an kulle alkai wani zai tofa sharri a ciki sai alherin ya warware. Wa min sharri hasidin idza hasada, Allah ina neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da ya hasada. Shi mai hasada ba yadda zaka da shi sai dai addu'a, ba abin da zaka yi ka burge shi. Eh, Allah ta'ala kamar rawar hasada. Sura ta kare mai ayoyi guda biyar. Fata abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka yi, Allah ta'ala ka yi mana afuwa. Sura ta gaba ita ce Suratun Nasi, ta ƙarshe kenan.
سورة الناس مدنية وست آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل أعوذ برب الناس.
Allah ba da lada.
ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس.
La ilaha illallah. Allah shi ba da lada. Suratun Nasi, surar mutane, mu kenan. Allahu akbar. An rufe da mutane, duk da cewa aljanu na ciki. Inda za ka gane aljanu na ciki, sai da aka je aya ta ƙarshe. Ya aka ce minal jinnati wan nasi. A jerin surorin Qur'ani wannan sura ita ce ta 114 kuma ta ƙarshe. Ta 114 kuma ta ƙarshe. Sura ce wacce take madaniya kamar ƴan uwarta ta sama. A yawan ayoyi tana da ayoyi guda shida. Fata abin da za mu karanta cikin wannan sura ta Annas, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da za mu yi saboda ƙarancin sani, Allah ka yi mana afuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin ƙai za mu fara wannan sura ta Annas. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin nas. Mun dai ji shadda ta fito ƙarara ko? Arama ya ba da shadda din, to kai ma ka ba da ta. Ka ce ina neman tsari ga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautawar mutane sun ƙi ko sun so. Menene nake neman tsari daga wajensa? Min sharri, ya kare ni daga sharrin alwaswasi, mai sanya waswasi, alkhannas, mai yawan koyewa. Lokacin da ka ambaci Allah sai ya koma gefe, da ka gafala kai shiru sai ya dawo matsiyacin. In ka ga ka rabu da shedan kana cikin ambatan Allah, kana yin shiru, to shi kuma sai ya dawo ci gaba da aikin shi na masha. To amma abin da zai baka mamaki, kana cikin sallah ma shedan din yanzu wasu wasin yake sa maka. Kaga Allah ya sauka. Allazi yuwaswisu, shine wanda yake sanya waswasi fi sudurin nas, a cikin kirazan mutane. Min aljinnati, shi wannan shedanin yana daga cikin aljannu, wan nasi, da kuma mutane. Alhamdulillah. Fata abin da makaranta cikin wannan littafi kacaf kakaf baki ɗaya ka cokam, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da muka yi, Allah ta'ala ka yi mana afuwa. Dukkaninmu kowa da bukatunsa na alkhairi duniya da lahira, Allah ta'ala ka biya masa. Muna roƙo a wajenka Allah dan girmanka da buwayarka, Allah dan izzaka da ɗaukakarka, ya Allah dan daraja da ƙimar wannan littafi naka, Allah dan matsayin manzon da ka turo ya isar da wannan saƙonka, Allah dan harufa da ke cikin wannan alƙur'ani, Allah dan baƙaƙen da ke cikin wannan ƙur'ani, Allah dan kalmomin da ke cikin wannan ƙur'ani, Allah dan surorin da ke cikin wannan ƙur'ani, Allah dan juzi'i juzi'i da ke cikin wannan ƙur'ani, ya Allah dan Ahzab hizifi hizifi da ke cikin wannan ƙur'ani, ya Allah dan gida bakwai bakwai da aka kasa ƙur'anin subu'u kenan ko, ya Allah dan darajar ƙur'anin nan baki ɗaya, Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi duniya da lahira.
Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Allah, mun haɗu dan kai muka haɗu. Allah, wajenka muke nema, ba ma nema wajen wani. Allah, ka iya mana da iyawarka. Allah, ka ɗaukaka mu da ɗaukaka. Allah, ka darata mu da darajarka. Allah, girma a wajenka yake, Allah ka girmama mu. Allah, arziki kayi ba dan amfaninka ba, Allah ka azurta mu. Allah, lafiya taka ce, Allah ka azurta mu da ita. Zaman lafiya a hannunka yake, Allah ka wadata mu da shi. Ya Allah, dukkanin walwala a hannunka take, Allah ka yalwata mana. Ya Allah, kunci na duniya da lahira Allah ka raba mu da shi. Iyayen da suka yi gaba daga cikin mu, Allah ta'ala ka kyautata makwancinsu. Wanda suke da rayuwa, Allah ta'ala ka mana arzikin cikawa da imani. Masu ƙaunar tafiyar nan taka, Allah ka ƙaunace su. Masu taimakon wannan hanya taka, Allah ka taimaka musu. Masu neman ganin hanyar nan taka ta ci gaba, Allah ka ciyar da su gaba. ‘Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. ‘Yan kasuwa da suke zaune a shagunan haya, Allah ka ba su nasu. Waɗanda suke cikin nasu, Allah ka hore masa, ka ƙara masu wani. Allah, dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Ya Allah, muna roƙonka, shugabannin da ka ɗora a kanmu, Allah ka sa masu adalci a kanmu. Allah ka sa masu tausayinmu. Ya Allah, ka ƙwato mana haƙoƙinsu a wajenmu. Allah, ka ƙwato mana haƙoƙinmu a wajensu. Allah, ka sa masu tausayinmu. Allah, ka ba su ikon sauke nauyin da ka ɗora musu. Dole ne mu masu addu'a. Dan dole ne mu masu addu'a. In sun lalace, mu muka ƙara shiga wahala. Ya Allah, ka sa haƙƙin da ka ɗora namu a wajensu, Allah ka karɓo mana. Ya Allah, waɗanda suke yi don kai, Allah ka sa su ƙara yi don kai. Wanda suke yi don waninka, Allah ka karkato da su, ka ganar da su kai. Ya Allah, masu ganin muna kan ɓata a wannan tafiya, Allah ka ganar da su. Ya Allah, masu rabon ganewa, Allah ka ganar da su. Wanda ba su da rabon ganewa, Allah ka mana maganin abin da ke tsakaninmu. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, muna kawo kukanmu gare ka. Muna da marasa lafiya gida da asibiti. Akwai ma masu lafiyan ko kuma marasa lafiyan da yawo da suke ana kallon su kamar da lafiyar. Amma Allah, kai ka san cewa sai a hankali. Allah ka yaye. Allah ka yaye. Allah ka yaye. Allah, masu rashin lafiya ta aljihu, Allah ka warkar da aljihun nan. Allah ka wadata zukatanmu da bautarka. Allah ka ƙara mana ƙoƙarin roƙonka. Allah ka mana afuwar kurakuranmu. Allah ka karɓi daidai da muka yi. Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya. Muna ƙara addu'a mai ƙoƙarin tabbatar da wannan hanya taka, Allah ka tabbatar mana da shi. Wanda ke neman ganin ya kawo cikas ga wannan tafiya, Allah bawanka ne. Muna tawassali da littafinka, muna tawassali da manzanka, muna tawassali da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, masu rabon ganewa, Allah ganar da su. Waɗanda ka yi su kawai don ka azabtar da su, Allah ka mana maganin su. Allah tsare mu daga dukkan sharrin su. Waɗannan wanda suka yi tare da malam tun ba mu zo duniya ba, yau gashi kuma suna tare da mu. Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara musu haƙuri, Allah ka ƙara musu juriya, Allah ka ƙara musu imani, Allah ka ba mu ikon bin su sau da ƙafa, Allah ka cire gilli a tsakaninmu da su. Ya Allah, ka tausaya mana, ka sa makomanmu ta kasance aljanna. Malaminmu da ya sila kafa wannan makaranta, Allah ka kyautata makwancinsa, Allah ka yafe masa kurakuransa. ‘Yan uwa, addu'a mu ci gaba da yi, wannan farko ne yau aka fara. Tun daga yanzu har zuwa fitowa alfijiri ta addu'a, har zuwa ɗaukar sauka sabuwa ta gobe lokacin addu'a ne. Ka yi tawassali da wannan sauka, Allah ta'ala shi biya mana buƙatu. Kuma za mu miƙa abin addu'a wajen malam. Ya Allah, muna dai ƙara addu'a. Allah, wajenka ake nema. Allah, kai ke da abin bayarwa. Allah ka ba mu. Muna saka matsaloli manya-manya waɗanda suke addabar al'umma, rashin zaman lafiya, tashin hankali, wannan kidnapping da ake yi, kashe-kashe da ake yi, Allah ka mana maganinsu. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Allah ka kai mu matsayin da ba sa so. Allah ka ɗaukaka darajar mu a inda ba sa tunani. Ya Allah, ka ba mu abin da ba su yi tunani ba. Ya Allah, ka azurta mu da shiga aljanna. Allah ka cire mana riya, ka sa mu yi dan kai. Sannan ina jin hankalin ƴan uwa, ba an cika masallaci yau ba. Allah da ke karɓa addu'a yau, Saboda an rufe saukar Qur'ani, to shi ke gobe, shine jibi, shine dai har zuwa ƙarshen duniya. To yadda muka zo yau ya kamata mu tabbata akan haka. Allah ta'ala ka tabbatar da mu. Allah miƙa malam addu'a.
To alhamdulillah. Ɗan uwana musulmi, mu ƙara miƙa godiyarmu ga Allah zahirinmu da baɗininmu. Kuma mu ƙara roƙon Allah, Allah ƙara tsarkake mana bukatunmu. Kuma mu ƙara jajircewa mu ta roƙon Allah duk abin da Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ka hana mu yin abu jariya.
Amin.
Ido ya gani. Allah ka taimake mu da yi don Allah.
Amin.
Farko dai bari mu fara gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi shi mai gida aljanna da shi da sahabbai da wanda suka goya mai baya har addinin nan ya tabbata muka same shi.
Amin.
Allah ya masu kyakkyawar sakamako da alkhairi.
Amin.
Mai istighfari a kawo da mu Allah mana gafarar laifukan da muke aikata dare a cikin dare ko a cikin rana. A cikin sani ko ba cikin sani muka yi ba daidai ba, Allah ya kankare mana ayyuka, Allah ya yi mana.
Amin.
To madalla masu sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin tafsirin na Alkur'ani mai girma. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu, sai wanda ya tallafa man wajen ganin cewa shirin ya zo gare ku, Ishaq Abdullahi Abubakar. Daga gidan rediyon Vision FM Katsina, Abdulrazak Ibrahim Yusuf Kafin Soli yake cewa mu zama lafiya. Jama'a masu sauran gidan rediyon Vision FM akan mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin marigayi Malam Ya'u da ke nan sabuwar unguwa a nan cikin garin Katsina. Malam Ismail Zakariya Alkashinawi shine yake fassarawa. Alaran Masalisa Aliyu Kofar Marusa shine yake jan baki. Sai ni Abdulrazak Ibrahim Yusuf Kafin Soli da nake ɗawainiyar ɗauko maku shirin. Wasu bayan Allah su ne suka ɗauki nauyin kawo maku. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم.